Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wasu daga cikin sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya a cikin Villa, wato Aso Rock, a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da shagulgulan bukukuwan ƙaramar sallah na shekara ta 2026. Irin yadda za ku ji irin yadda sojojin suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin tare kuma da ƙwace ƙasar ta Najeriya da ƙarfin bindiga, ko su kama Tinubu ko kuma su kashe shi tare da wasu manya-manyan jigajigai. Isa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka kitsa kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin jin cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu bayanai sun ƙara fitowa irin yadda aka sake yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda dai aka bayyana kan cewa Tinubu dai ya sake tsallake rijiya da baya, inda aka gano wani mugun shiri da sojoji suka yi na ƙwace wato fadar shugaban ƙasa Aso Rock da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a cikin ƙasar ta Najeriya, irin yadda suka yi yunkurin ƙwace ƙasar da ƙarfin bindiga. Yayin da ake shirye-shiryen fara bukukuwan ƙaramar sallah a Najeriya, an ƙara samun sababbin bayanai kan yunkurin da aka yi na kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. A bara ne dai aka fara jin kishin kishin ɗin cewa wasu dakarun sojoji da haɗin bakin manyan mutane a Najeriya sun kitsa yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, amma kuma sirrin sai tono, inda dai suka kisa kifar da gwamnatin a daidai lokacin da ake gudanar da faretin cika shekara da aka saba a duk shekara, inda Najeriya take murnar Happy Independence, inda a wannan lokacin suka kisa kifar da gwamnatin. Sai kuma kwatsam a ƙara gano wasu sun ƙara yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a daidai lokacin da ake shirye-shiryen fara bukukuwan ƙaramar sallah. Kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta wallafa, Hausa Legit suka kawo rahoton da Gido 24 TV muka karanto muku. Jaridar Premium Times ta bankaɗo wasu sababbin bayanai da ke nuna cewa wasu da ake zargi da shirin juyin mulki sun tsara kai wani gagarumin hari domin ƙwace iko a Najeriya da ƙarfin bindiga. Bincike ya nuna cewa bayan shirin kashe su da aka ruwaito a baya, akwai wani tsari mai zurfi da waɗanda ake zargi suka tsara domin ƙwace fadar shugaban ƙasa tare da rusa tsarin jagorancin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Rahotanni sun nuna cewa babban abin da suka sa gaba shine mamaye fadar shugaban ƙasa a Abuja, wata ita ce cibiyar mulkin ƙasar ta Najeriya mafi tsaro, domin kama shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma mataimakinsa Kashim Shettima, da suka yi yunkurin za su iya ko su kashe su ko kuma su basu a raye, amma sun yi yunkurin za su kama su ne da ƙarfin bindiga. Haka kuma an ce shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Rt Honorable Tajudeen Abbas suna cikin waɗanda ake shirin kamawa ko ma dai a kashe su, kamar da sojojin suka kitsa kifar da gwamnatin. Masu bincike sun ce shirin ya haɗa da kai hari kan manyan jami'an tsaro kamar mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, wato Nuhu Ribadu, da kuma tsohon sufeta janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun, da kuma daraktan DSS Adeola Ajayi, inda duk an haɗa ne gurin wa'innan mutanen da muka lissafo muku. An haɗo su ne a wanda idan aka yi yunƙurin juyin mulkin suna daga cikin waɗanda su ma suna cikin tarkon sojojin da suka yunƙurin kifar da gwamnatin, inda suke yunƙurin ganin sai sun kama mai bai shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu, sannan kuma tsohon sufetan janar na 'yan sanda da kuma daraktan DSS Adeola Ajayi. An ce an ware wasu jami'ai na musamman da za su jagoranci kai hare-hare, ciki har da wata tawaga da ake kira Decapitation Unit, wacce za ta jagoranci rusa manyan shugabannin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa an tsara shirin ne kamar cikakken juyin mulkin soja, inda aka raba ayyuka ga tawagogi daban-daban domin ƙwace muhimman wurare a lokaci guda. Kamar yadda suka tsara kifar da gwamnatin, sun riga da sun raba wa ƙungiyoyinsu da kuma tawagogi duk guraren da ya kamata wasu su je, inda idan lokacin da suka kifar da gwamnatin, su kuma sauran sojojin za su mamaye duk wasu gurare masu muhimmanci a Najeriya wanda za su hana ƙasar yin sakat. Yayin da wata tawaga za ta kai hari kai tsaye cikin Aso Rock, wato nan villa fadar shugaban ƙasa, wata kuma za ta ƙwace barikin Neja, wacce ke kusa da fadar shugaban ƙasa kuma ke ɗauke da manyan hafsoshin sojojin ƙasar ta Najeriya.
A nan ne ake tsara kashe manyan hafsoshin soja, ciki har da babban hafsin tsaro da shugabannin rundunar soja, inda a nan ne suke yunkurin ganin in su ƙwace wannan iko na barikin Neja, inda a nan ne suka tsara za su kashe wasu manya-manyan shugabannin sojoji. Sauran tawagogin kuma an ba su umarnin ƙwace cibiyar rundunar sojojin Najeriya da ke Garki a Abuja da kuma filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe domin katse hanyoyin shiga da kuma fita daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Masu bincike sun ce idan da wannan shiri ya yi nasara, da cikin 'yan sa'o'i kaɗan masu shirin juyin mulki za su mallaki ikon tafiyar da Abuja gaba ɗaya, kamar yadda gidan jaridar Premium Times suka rawaito. Wato masu bincike da suka yi bincike akan wannan yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da aka yi sun tabbatar da cewa da asirin su bai tonu ba, da hakan su ya cimma ruwa, to da cikin 'yan kankanin lokaci kaɗan, cikin sa'o'i kaɗan, za su iya kifar da gwamnatin Najeriya baki ɗaya, saboda sun tsara shirin da cewa zai yi wuya idan suka fara aiwatar da shirinsu, zai yi wuya a iya daƙile su. A kazalika dai, nasarar da sojoji suka samu gurin kamawar sojojin da suke yunkurin kifar da gwamnatin Najeriya, ashe sun shirya kifar da gwamnatin Najeriya ne daki bayan daki, inda a yanzu sabbin bayanai sun ƙara fitowa akan cewa a daidai lokacin da ake gudanar da bukukuwan sallah, da sai dai Najeriya a tashi da wani mummunan labari akan cewa an ƙwace ƙasar ta Najeriya baki ɗaya ta koma hannun sojoji. To amma kuma kun san komai mutum na tsara nashi ne, shi kuma Allah yadda ya so haka yake yi. Cikin hukuncin Ubangiji, waɗanda suke yunkurin kifar da gwamnatin Najeriya ba su yi nasara ba, inda suka shiga hannu, wanda a yanzu haka dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an DSS suna nan suna ci gaba da ƙara gudanar da bincike, ana ci gaba da ƙara cafko waɗanda suke da hannu dumu-dumu gurin kitsa kifar da gwamnatin Najeriya. In ba ku manta ba, ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa shi ma yana cikin manyan mutanen da aka tsara kai wa hari a yunkurin juyin mulkin da ake zargin wasu jami'an soji sun yi yanyi, inda ministan tsaro na yanzu Christopher Musa ya bayyana kan cewa shi ma yana daga cikin waɗanda aka tsara za a hallaka idan juyin mulkin su ya yi nasara. Wannan bayani na zuwa ne kwanaki bayan da rundunar soji ta tabbatar da cewa wasu daga cikin jami'an sojoji mutum 16 da aka kama tun watan Oktoban shekara ta 2025 za su fuskanci shari'a bisa zargin yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Janar Musa, wanda shine tsohon babban hafsin tsaron ƙasa, ya bayyana haka ne a wata hira da ya a shirin Sunday Politics na tashar Channel Television. A hirar, ministan tsaron ya ce masu shirin juyin mulkin sun yi niyyar kama shi, kuma idan ya ƙi amincewa da hakan za a harbe shi nan take, kamar yadda Punch ta rawaito rahoton. Ya ƙara da cewa ba shi kaɗai ba ne aka sanya a jerin hare-haren, domin wasu manyan jami'an gwamnati da shugabanni ma an tsara kai musu irin wannan farmaki. Janar Musa ya bayyana mutanen da ake zargi da shirin juyin mulkin a matsayin marasa hankali, yana mai cewa bai fahimci yadda suka yi tunanin za su iya tunkarar rundunar sojin Najeriya ba. Ya ce, "A gani na waɗannan mutane marasa hankali ne. Idan ka duba irin mutanen da ke cikin shirin, ban san me ya shiga kawunansu ba har suka yi tunanin za su iya tunkarar rundunar sojin ƙasar ta Najeriya." Christopher Musa ya kuma bayyana cewa ko da shirin ya kai ga aiwatarwa, 'yan Najeriya da kansu za su tashi tsaye su yi adawa da shi, ganin tarihin ƙasar na gwagwarmaya da kuma mulkin soji. Inda Christopher Musa ya bayyana kan cewa ko da kuwa masu juyin mulkin sun yi nasara, to fa 'yan Najeriya ba za su taɓa mara wa sojojin da suka yi nasarar baya ba, domin 'yan Najeriya suna buƙatar mulkin dimokuraɗiyya ne ya ci gaba da ɗorewa a cikin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda shugaban hafshin tsaron sojin ƙasar ta Najeriya mai ritaya kuma kazalika ministan tsaron ƙasar ta Najeriya na yanzu, wato Christopher Musa, ya bayyana. Ministan tsaron ya ce 'yan Najeriya sun daɗe suna adawa da mulkin soja, yana mai tunatar da cewa shugaba Tinubu ma na daga cikin mutanen da suka taka rawa wajen yakar mulkin soja a baya. Ya ce yin tunanin cewa za a iya aiwatar da juyin mulki a Najeriya a wannan lokaci kuskure ne babba, yana mai cewa masu wannan tunanin suna buƙatar su sake nazari, domin 'yan Najeriya da kansu kwata-kwata ba sa ƙaunar a gudanar da juyin mulki a Najeriya, domin 'yan Najeriya sun gane cewa mulkin dimokuraɗiyya ita ce mulkin da tafi alkhairi a Najeriya, kamar yadda wato Christopher Musa, ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, ya bayyana. Masu sauraro, mun dai san kuna da abubuwan cewa a cikin zukatanku, ga dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.
Wanda dai a halin da ake ciki dai, Christopher Musa ya bayyana kan cewa ya zama dole a yanke ma wa'annan sojoji da aka samu nasarar kamawa da yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarshen Bola Ahmed Tinubu, ya zama dole a yanke musu hukuncin da aka tanadar ma duk waɗanda suka yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa a Najeriya. Idan ba ku manta ba, a ranar 26 ne ga watan Janairu na sabon wannan shekara, hedkwatan tsaro ta tabbatar da cewa lallai akwai shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sojojin sun ce an gano shirin ne ta hanyar haɗin gwiwar leƙen asiri daga rundunar soji da kuma DSS da kuma hukumar leƙen asirin tsaro ta DIA. Rahoton ya nuna cewa shirin ya haɗa da yunƙurin kashe shugaba Tinubu, mataimakinsa Kashim Shettima da kuma wasu manyan jami'an gwamnati. Cikin dai waɗanda aka kama daga cikin sojojin har da Brigadier General da kuma Kanal tare da sauran wasu sojoji. Sannan kuma har yanzu dai ana ci gaba ne da ƙara gudanar da bincike, yana ake ci gaba da ƙara samun wasu fararen hula waɗanda su ma akwai hannunsu a ciki gurin kitsa kifar da mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma a halin da ake ciki dai, sojoji da DSS da kuma DIA sun bayyana kan cewa ya zama musu dole su kare demokaradiyya a Najeriya, kuma kazalika za su ci gaba da ƙara bincike domin ci gaba da zakulo duk waɗanda suke da hannu a gurin yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu.